Mutum yana da mata biyu kuma matafiyi ne, yana son zai saki ɗaya daga cikinsu, amma tana da ciki, zai iya sakinta yana halin tafiya? Domin yana kai shekara guda bai dawo ba, amma dukkanin haƙƙinta yana bata. To me na sakinta? Sai ya zauna da ita. Kin gani, Allah ya jarabce ni da tafiya, kuma kana tafiyan kai mata ciki. To ai shine kaga ashe kana nan kenan. Kuma dan rashin imani ka saki mai ciki. In ka saki mai ciki, ai ba a huta ba, tunda ka sake ta da ciki, kaga ba aure za ta yi ba, sai ka ci gaba da ci da ita har sai ta haihu, sai ka ci da jaririn, sai ka yi kaza. Saboda ka yi haƙuri don Allah ka sake ta, ka zauna ku yi haƙuri a fahimci juna, tunda ta san kai matafiyi ne. Dama kowa akwai inda Allah ya saka abincinsa. In ka ga gurin da kake zuwa din akwai sauƙi, ka ɗauki ɗaya ka dinga tafiya da ita. Wannan shi lokacin kai tafiya da ɗaya, wannan lokacin kai tafiya da ɗaya. Idan ba zai yi ba, sai ka sa musu lokaci ka dinga dawowa. Ƙara ka same ta, to kin gani nakan yi tafiya, da nakan dawo da wuri, yanzu bana dawo da wuri. Wacce za ta yi haƙuri sai sanda na dawo, ko za ta iya haƙuri sai sanda na dawo, to shikenan zan dawo insha Allah, tunda dama ina aiko muku da abinci, ni ne ba kwa gani. Wacce ko ba za ta yi haƙuri ba, ta ga tana cutuwa in na tafiya, ko to ta gaya min sai in sallame ta. Ka aƙalla ka ba ta dama. Ita ta zaɓi sakin, ba za ta iya haƙuri ba saboda baka zama, sai ka kyautata mata ka sallame ta. Amma dai kaka zo ka ce kawai kai za ka zaɓi wacce za ka saka kuma ka saki mai ciki. Ya haƙuri a karama kallon.